Shi'a sun fito sun yi zanga-zanga, an buɗe musu wuta. Ni tambayar da nake yi, me yasa ne yan arewa ne suka yi zanga-zanga ake kashe su, ake buɗe musu wuta? Me yasa yan arewa suka yi zanga-zanga ake buɗe musu wuta? Zanga-zanga haramun ce a dokar Najeriya? A dokar Najeriya zanga-zanga haram ne? Muna fa da masaniyar cewa zanga-zanga halas ce. A dokar Najeriya nake magana, kar wani ya ce mun wai a musulunci haramun ce, kar raina mun wayo. A dokar Najeriya nake magana, a constitution. Ai aka ba fa ba da Qur'ani yake mana shari'a ba. Qur'anin muke so a yi mana shari'a da shi, ko in ma za a yi da Bible, a ɗauko Bible ɗin, tunda shi ma littafin Allah ne, amma an ki, da constitution ake. A constitution nan aka rubuta cewa ai ya halatta idan an yi abin da baka ji daɗi ba, ya halatta ka fito ka nuna bacin ranka a titi, ka fito kai zanga-zanga ta lumana. Amma yan Shi'a sun fito sun yi zanga-zanga, an buɗe musu wuta. Ga Omo Sowore, wannan Bayarabe ne, dan Lagos, dan kudancin Najeriya, kusan kullun sai yayi zanga-zanga shi da mutanen sa a Abuja. Yayi zanga-zanga, ya tsine wa IG, ya ce IG haramtacce kujera yake kai, domin lokacin ritayar IG yayi ba a sauke shi ba. Ba abin da Sowore bai faɗa ba. Shine sunansa kenan. Sai na gane cewa zanga-zangar da irin su Sowore suke yi, wa'incan su a matsayin su na yan kudancin Najeriya, zanga-zanga ce ta rainin wayo ma, kamar gwamnatin ce ma take sa su su yi, saboda ma kar a ce ba a wa gwamnatin zanga-zanga, kar a ce ba a kalubalantar ta. Yan Sowore zai fito ya zanga-zangar sa shi da mutanen sa, ya daddanna wa IG zagi, ya zagi Tinubu a Abuja. In ka ce ai yan Shi'a an kashe su saboda Abuja suka yi zanga-zanga, Sowore a Abuja yake yin zanga-zangar sa a gaban headquarter yan sanda, a gaban headquarter ta Nigerian Police. Ba inda Sowore baya ɗaukan mutane je su yi zanga-zanga a Abuja nan a yanzu haka ba wai da ba, yanzu duk inda ya ga dama zanga-zanga sai yake yi a Abuja. Ba guri ɗaya da muka ga ko da barkonan tsohuwa an bula masa. In an kama shi ma yake cewa ba wanda ya isa, ya nuna alkali ya gaya mai abin da ya ga dama, ya nuna IG ya zagar, amma babu ko da wasa da wani abu da aka yi wa Sowore. Ya zanga-zanga sai zagi duk wanda ya ga dama a Najeriya, ya fita ya tafiyarsa. Amma yan Shi'a sun zo sun yi zanga-zanga, an zo an buɗe musu wuta, an kashe musu mutane akwai babu gaira babu dalili. Abin da zai baka mamaki, a yan arewacin Najeriya waɗansu akwai waɗanda suke gani ai ya halatta. Shine abin da yake damun mu. Yan Shi'a da aka kashe su a gurin zanga-zanga su kawai wani yana ganin ya halatta, wa a ganin wani eh dan an kashe su kawai dama ya halatta, dama hukuncin su kisa ne a lissafin ka. Kuma ka sani, gabar da yan Shi'a suka zo suka yi zanga-zanga su, aka zo aka kashe su, to kana nan akwai gabar da ba irin tasu ba, kai ba zanga-zanga kai ba, ai kai ma gashi ana kashe ka babu gaira babu dalili. In su ka ce zanga-zanga suka yi, mutanen da yan bindiga suke kashewa irin su Plateau, su Sokoto, su Zamfara, su Kebbi, su Katsina, su ma zanga-zanga suka yi, yan bindiga suna kashe su. Amma har yanzu a arewa mun ki mu gane menene yake damu mu, mun ki mu gane asalin mene matsalar mu. Idan aka zo idan a misali kamar yan Plateau nan da a yanzu aka zo aka buɗe musu wuta aka kashe su, aka kashe wajen mutum 100 a wurin. Waɗanda ba a Plateau suke ba, tunanin wani ma abin da yake bashi, ai kurun watakila ba musulmai aka kashe ba, saboda aka bai da asara. A Najeriya kake fa, haka suke wa mutane. Idan aka je aka kashe musulmai guda 30 a wani guri ko guda 40 a wani guri, idan musulmai suka zo suna ihu an kashe musu mutane, ba za mu yadda ba, kaza kaza kaza, ana cikin wannan rintsin fa sai ka ji labari a wata unguwa ta Kiristoci a wani gari su ma an je an kashe musu mutum 40 ko mutum 50. Irin fa abin da ake mana kenan. Saboda me? Saboda idan aka zo aka yi irin wannan kisan na zalunci a ɓangaren musulmai, da yawa daga cikin Kiristocin suna ganin cewa musulmai aka kashe, ba mu da asara. Idan aka tafi ɓangaren Kiristoci aka irin wannan kisan na zalunci, da yawa daga cikin musulmai gani suke ya kamata dama a yi. Shi yasa gaba ɗaya da mu musulman a arewa da Kiristocin, kaga gaba ɗaya mun kasa rayuwa, mun kasa rayuwa. In na ce mun kasa rayuwa, kullum kashe mu ake yi, a kashe su, a kashe mu, ba wa'inda ba a kashewa cikin mu da su. Saboda me? Saboda ba mu da hankali dukan mu, da mu da su ba mu san abin da muke yi ba. Haka in ka zo ɓangaren kamar magana shi annan da nai a Najeriya, yan wani aƙida ne ba a kashewa? A gaya mun yan wani aƙida ne? Ko kai wallahi, ko kai Batijjane ne yau, ko kai Bakadire ne, ko kai dan waye, ko kai dan waye, ko yaya da zaka fito a misali ka kai ba ma sai ka fito ba, akwai kalar maganganun nuna bacin ran da zaka yi ma za a bi malaman naku duka a kama. Saboda me? Saboda ai gashi kashe wasu ma aka yi, kashe su ake yi ma kuna cewa gwara ba komai, gwara haka. Kuma abin da zai baka mamaki, kai ka ce babu human right a Najeriya, ta koma human right ta ƙarya, human right ta ha'inci. Wallahi human right din Najeriya ƙarya ce, ƙarya ne.
Domin ba za ka ji motsin su ba, za ka ji karajin su ba, sai in an taɓa 'yan kudancin Najeriya. Mutum ɗaya in aka kashe a kudu, irin kisan da watakila ba kisa bane a shari'ance, ba kisa bane irin wanda watakila ba a san an yi ba, wallahi mutum ɗaya aka kashe shi, ko da gwamnati ce ta kashe shi, dai ba kisa bane irin wanda watakila shi ya ɗauki makami ne yake rigima aka zo aka kashe shi, billahi lazi ba za ka ji human right ta ce ko a nan in ba irin wannan kisan bane ba. To wallahi za ka ga human right kai ka ce gaba ɗaya 'yan kudancin Najeriya aka karar. Da human right ta duniya wadda take da office a America, da waɗanda suke karan farautar su na Abuja da na sauran jihohi, haka zaka ji an taso ana ta ihu, ana amana maganganu na banza. Amma sai a kashe 'yan arewa, a kashe mutum 100, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, a kada 100 a kashe rana ɗaya, ba abin da zai faru. Ko gaba ɗaya ma gwamnatin ma zaka ga an ci gaba da jiniya, an ci gaba da abin da aka ga dama, ko motsi. Haka kuka mai da rayukan mutane, saboda mu ma mun mai da kanmu shashashe, mun mai da kanmu wasan abin da muke yi. Duk wanda aka kashe a cikin mu kawai sai ɗan ɓangaren da ba shi ba su dinga ganin cewa ya halatta a kashe shi. Wallahi tallahi, da wannan nake wa 'yan arewacin Najeriya nasiha in general. Ban ce musulmi ba, ban ce kirista ba, domin abin nan kowa yake ci, yana cin musulmi, yana cin kiristoci, kowa yana ci. Kuma cikin 'yan bindigan nan akwai musulmai, cikin 'yan bindigan nan akwai waɗanda ba musulmai ba, wallahi duka akwai. Mix ne, akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Sannan 'yan kudancin Najeriya idan suka tashi yin magana kan jinin ɗan uwansu, haɗa kai suke da musulmi da wanda ba musulmi ba, sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. Amma mu 'yan arewa banda mu. Shi yasa tunda muka farraka, muka zama kowa yana kama gabansa, wanda manya-manyan addinan da suka fi kowane addini ƙarfi a arewacin Najeriya nan addinai ne guda biyu, musulmai da kiristoci, musulmai da kiristoci. Kowane addini na musulunci da na kiristancin nan, ba addinin da a cikinsa ba a yi magana akan haɗin kai ba, babu shi akan haɗa kai. Ba wai ko da ba ko ai dama mun yadda, mun kowa ya sani babu yadda za an zo maganan addini a ce a haɗa kai, kirista ya zo su haɗa kai shi da musulmi su je masallaci su haɗa kai su yi addini tare, ba wannan nake nufi ba. Ko a ce musulmi ya je su haɗa kai da kirista su tafi coci tare, ba wannan nake nufi ba. Ina nufin haɗin kai ta ɓangaren wani abu na maslaha na abin da ya shafi rayuwar duniya, wanda wannan haɗin kan wallahi tallahi shi zai sa kai kirista ka tsira, ni ma musulmi in tsira da rayuwata. In aka rasa shi kuma, to abin da ake yin nan shine zai ci gaba da faruwa. In na ce abin da ake yin nan zai ci gaba da faruwa, shine abin da nake nufi shine sai ai amfani da rashin jituwar da ke tsakaninmu da kai a matsayinka na kirista ko da ku a matsayinku na kiristoci, sai a zo ɓangaren mu a kashe kamar mutum 50 a cikin ku. Ku kiristoci sai ku ce ai musulmai ne, ai gwara haka dama ya kamata, sai ku dinga rubuta "Justice of Deborah" ko wani abu mai kama da haka, ai dama mun kashe muku Deborah, saboda haka shi yasa yanzu da aka kashe mu shi yasa sai ku tafa. To shikenan, ana nan ana nan muna bakin cikin kun tafa saboda an kashe mu. Ana nan kwana 2, 3 ko 4 can sai kuma ku ji ana kashe ku, mu ma sai mu tafa. A lokacin da in mun tsaya mu kadai a karan kanmu mu musulmai, ba za mu iya yin yaƙi da masu kashe mun nan ba dare ba rana ba. Haka kuma kiristocin arewa, kun tsaya a karan kanku, ba za ku iya yin yaƙi da masu kashe ku ba dare ba rana ba. Duka mu da ku ba wanda zai iya, amma an haɗa kai fa za a iya yi.
'Yan Najeriya, kanku ya waye fa. Wallahi tallahi 'yan Najeriya, kanku ya waye, 'yan ƙasar Najeriya. Kun ga 'yan shi'a nan da kuke ganin su? Wallahi a post ɗin Najeriya duka, daga kan soja zuwa ɗan banga, duk wani uniform na Najeriya, wallahi babu uniform ɗin da ba ɗan shi'a a ciki. Kuma kun ga sarakanan Najeriya, wallahi daga kan manyan sarakanan Najeriya har kan jauron angoyi, wallahi babu wanda babu ɗan shi'a a ciki. Kuma kun ga 'yan kasuwanmu nan, akwai su a ciki. Wallahi duk abun da kuka sani na Najeriya akwai 'yan shi'a a cikin mu. To abun da za mu farka mu gane kawai shine wannan abun da ake yi din, manyan ƙasar nan masu faɗa a ji su kawo mu wannan abun ƙarshe mu zauna lafiya. Domin duk ɗan Najeriya ya riga da ya san ABU Zaria a tsakiyar 'yan shi'a take a cikin Zaria. Kuma duk wani matsiyaci a Najeriya in ka ga ya riƙe kujera ko yana yi ma mutane adalci ko yana wulaƙanta mutane, zaka samu yayi karatu a ABU Zaria. Don haka mu ba wani yaudaran mu da za ku yi, a haɗu kawai a nemo ma mutanen nan mafita a zauna lafiya shine damuwar mu. Idan kai Kirista ne, akwai yadda za ka yi ka kawo zaman lafiya, ka kawo. In kai ɗan izala ne, akwai yadda za ka yi kama mutane zaman lafiya, ka kawo. In kai ɗan ɗarika ne, akwai yadda za ka yi mutane su samu zaman lafiya, ka kawo. In kai ɗan shi'a ne, akwai yadda za ka yi mutane su samu zaman lafiya, ka kawo. Mu shine abin da muke buƙata, amma wannan yaudara ake mana.
Kuma daga ƙarshe, wannan abu in ga an gama da 'yan Shi'a, za a dawo kan wa'ansu ne, domin an nuna kawai ana faɗa da talakokin ƙasa ne kawai, ba maganar 'yan Shi'a ba ne. Don haka a yi ma kowa adalci, mu shine maganar da muke gaya mutane. Mu babu ruwanmu da ƙungiyan kowa, kuma ba ma ƙungiyan kowa, amma an mun ga an yi ba daidai ba, za mu yi magana. Kowaye a masa adalci kawai. Wannan abun da kuke ga yake din ba zai haifar ma ɗa mai ido ba. Kuma akwai waɗanda suke so su sa hannu a ɗaga hankalin mutane a ƙasar nan. Yahudawa suna nan sun ɗaure ma gwamnati gindi. Da sannu kuma Allah zai mana maganin ku. Assalamu alaikum.
Tabbas yanzu ya kamata a ce 'yan Arewa mun san me muke yi. Ya kamata a ce 'yan Arewa mun san me yake damun mu, saboda ba zai yiwu a ce a kudu a kashe mana 'yan uwa, a arewa a kashe mana 'yan uwa ba. Idan har an kashe mana 'yan uwa a kudu, gwamnati ta ɗau mataki, ko in ce gwamnati tana shirin ɗaukan mataki, to a arewa kuma fa? A cikin gidanmu ne 'yan Shi'a idan sun fita ake kashe su. Ban taɓa ganin wani taro da 'yan Shi'a suka yi wanda aka nuna wani akwai makami a hannun shi, ko da daidai da sanda bane. To amma idan sun fita sai a riƙa kashe su. Wai shin ba an ce constitution ta bada dama kowa ya addinin sa ba? Ba an ce kowa constitution ta bashi dama yayi abin da yake so ba, mutukar idan bai jawo hargitsi da tashin hankali a ƙasa ba? Mutanen nan suna tattakin su kamar yadda kowane aƙida take yi a musulunci. Yan ɗarika suna yin maulidi, yan Izala suna yin taron shekara, kowa ya san haka. To me yasa ba za a bar yan Shi'a su yi tattaki ba? Idan sun yi tattaki an sa musu matsala nan. Wannan Free Palestine da suke yi, me ya aibun su? Hatta ƙasan Amurka, ƙasan farare, su ma suna fita suna yin rallyn su na Free Palestine. To amma mu yan arewa, saboda mu jahilai ne, an sa mana wani abu. Tun ina yarinya ake cusa min aƙida cewa yan Shi'a ba musulmai bane, yan Shi'a arna ne, yan Shi'a kaza ne. To so what? A musulunci an ce duk wanda ya yarda da kalmar shahada kawai musulmi ne. Shi yasa idan mutum ya zo shiga musulunci, babu abin da ake koya masa face sai dai yayi salatin Annabi. Idan kai salati shikenan. In ka yarda da salati a cikin ranka shikenan. Sun yarda da salati kuma ana kashe su, kuma mu musulmai mun yi shiru muna cewa madalla ana gama da kan yan Shi'a. Wallahi kanmu za a dawo, kanmu za a dawo. Kamata ya mu fito mu yi fighting, mu ma mu nuna free wannan yan Shi'a. Don haka ni na ce free yan Shi'a. Don haka ba zai yiwu ba. Gwamnati, ya kamata ki san me kike kashe rayukan da ake wa yan Shi'a. Ya isa haka. Tun ina kankanuwa nake ganin yan Shi'a idan sun fita ake kashe su. Mutanen nan ba su daina fita ba, a kashe musu yaya, a kashe musu yan uwa, amma duk da haka ba su daina fita ba. Kamata idan gwamnati tana so ta hukunta su ne, a bi wani hanyar. Yanzu na ji an ce ana ta shiri cewa wai za a ɗauki mummunan mataki akan yan Shi'a, za a yi musu dukan waye, za a yi musu me. Me suka yi? An kama su da wani abu ne? Waɗanda ake kama su a jejin Sambisa, waɗanda ake kama su a jejin Zamfara, waɗanda ake kama su da manyan laifi da manyan makamai da wasu da harsashi, ba mu taɓa ganin wani wanda aka masa hukunci tsatsaura ba. In an nuna an kama wani da makami da wane ne wane ne, shikenan, ba za ka ƙara jin yadda aka yi da su ba. Gwamnati, dan Allah ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru a ƙasar nan, gwamnati, fita ƙasar waje za ku yi, ku ɗin fita waje za ku yi, mu ɗin mu ne a ciki. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku bar bayin Allah nan su yi nasu. In sun ce sun ji sun gani za su yi tattaki, ku ba su su yi. In sun ce sun ji sun gani za su fito su yi Free Palestine, ai kamata ya ma a ce duk 'yan Najeriya mu ma mun fita mun yi Free Palestine. Amma 'yan Shi'a ne ko suka zaɓi za su yi Free Palestine? Haba dan Allah. Allah ya sa mu dace.